Sun mai kaza. Da haka mutanen da aka ce za a ba da, za a tarihin Mala Albani, suke jin tsoro wai sunansu zai fito, su daina jin tsoro. Su ma wannan karama ce gare su, saboda wannan ne kaɗai zai sa a ji labarin sunansu bayan sun shuɗe. In ana tarihin Albani, a ji labarin wane wane ya taɓa faɗa da shi. To kuma me yasa mutum yake jin tsoron a rubuta, bai ji tsoron yin faɗan ba? Me yasa yake jin tsoro? Shin sharri za a mai? Ba fa sharri za a mai ba, abin da ya faru ne kawai za a faɗa. Kamar yadda Allah ya dinga ba da labarin ne cewa ga abin da Fir'auna ya Annabi Musa, ga abin da Karuna ya na kafircewa ni'ima, ga abin da wane ya yi na kaza. Babu wanda ƙwaya ɗaya Allah ya mai sharri. Duk abin da suka yi ne kawai Allah ya faɗa, ba da labari, ibratan li ulil albab. To shine kuma wannan ta zama sunna a cikin tarihin malamai. In kai kan tarihin Imam Malik, za a ce maka gwamnan Maka ko a lokacin shi wane kaza ya faɗa da shi. Ahmad bin Hanbal za a ce a lokacin shi sarkin Banu Abbas wane kaza ya faɗa da shi. Gashi kuma Ibn Taymiyya, malam wane, kamar Dan Fodiyo, zaka ji an ce su Yunfa sun yi faɗa da shi. Sarakuna ne su ma kamar waɗannan, su malam wane sun yi faɗa da shi, su ma malamai ne kamar waɗannan. Da haka dole haka duk wanda ya samu kashi a cikin wannan matsala haka zai haƙura. Dole tarihi ya tabbatar da wannan bayani. Idan ba a rubuta ba, an zalunci tarihi. Dole haka zai haƙura a ambaci sunan shi da siffar shi da irin ɗabi'arsa